Barka da zuwa.
Barka dai Anisa.
Daga wani gurin kake ka biyo ta nan mu gaisa?
Daga gida nake kai tsaye, kuma sa'an nan idan na gama ma gidan zan koma.
Yau baka je aiki ba ne?
Kin manta ne yau ba aiki?
Oh, ashe fa na manta yau ba aiki.
Haka ne. Anisa.
Na'am.
Na zo wurinki ne takanas domin mu yi magana.
To, ina sauraron ka.
Anisa, tun ranar da na bar wurinki zuwa yau ban sake samun sukuni ba. Ba abin da nake yi in na zauna, kalamanki ne kawai suke dawo min.
Ka yi haƙuri. Da na san abin da zai dame ka, da ban faɗa maka ba.
Anisa, ai baki laifi ba. Gara da kika sanar da ni.
Sanar da kai ba shi da amfani. Saboda gaskiya ni ba zan iya haɗa soyayya ko kuma tarayya da aminiya ta 'yar uwata, soyayyar kuma taka.
Kada ki kalli soyayyar mu a matsayin wani gagarumin laifi. Idan ma ya kasance haka, ba laifinki ba ne.
Me kake nufi?
So laifin zuciya ne.
Zuciyata?
Zuciyarmu. Domin ni ma ba abin mamaki ba ne wata rana zuciyata ta aikata irin wannan laifin.
Ta yaya zuciya za ta aikata laifi bayan mu muke da iko da ita?
A fannin so ba mu da wani iko. Zuciya ita ce take faɗawa so ba tare da saninmu ba. Haka ma idan an samu matsala, zuciya ita ce take karyewa ba tare da saninmu ba.
Soyayya cike take da matsaloli kala-kala, domin ni ce mara sa'a. Da ina da sa'a, da ni na fara saninka kafin Nadiya.
Anisa, ki yi haƙuri. Alaƙata da ke ba rashin sa'a ba ne.
Idan ban kira ta da rashin sa'a ba, me kake so na kira ta da ita? Domin fa kai na rasa.
So sanadi gani ciki zaune.
Checkers custard na da saukin damawa. Sanya Checkers ɗinki cikin kwano, sai ki zuba ruwa ki dama shi, sai ki zuba tafasasshen ruwanki a kai har yayi kauri. Checkers custard sumul yake, gashi ƙamshinsa na jan hankali.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kai.
A'a. Yaya?
Wani program ma ya ake ciki? Ayyo Allah na.
Lafiya ƙalau. Ka yi shiru, baka bani labari ba.
To, me yake so na gaya miki?
Ka bani labari mana. Duk in ka fita ka je ka dawo kana gaya mun me ka yi a rana.
To, ko da na fita ba abin da na yi. So kin ga ba abin da zan gaya miki.
Kai yaya, kai da ka je gurin sahibarka na san kun je irin ɗan shopping ɗin nan, irin gurin cin abinci, irin wa'innan abubuwan dai.
Wai Nadiya, me yasa baki karanci aikin jarida ba? Ke baki da wani aiki sai san jin labarin mutane?
To yaya, me kai jin labari daɗi? Sai dai idan labarin ba mai daɗin ji ba ne ko kuma ba zai faɗi ba.
To, ai shi kenan. Na manta ban gaya miki ba. Ɗazu na ga Fadil da na je gidan su Anisa.
Dan Allah, shi ne baka gaya min ba?
To yanzu ba gashi dai na gaya miki ba.
Wai Anisa ce take so ta bar ma'aikatar su. To shi kuma yanayin yadda ya ga muke yi da ita shine yake ya je ci bari ya ɗan lallaɓa ta ta zauna a ma'aikatar su kan ta tafi.
Oh, shi ne abin da ya kai shi?
To na san dai ba wani abin da zai kai shi gidansu idan ba wannan ɗin ba.
It's okay. Yaron na da kirki. I like the guy.
Anisa, ɗazu an ce wani ya zo wajen ki, waye?
Fadil ne ya zo.
Ba na tunanin yana ɗaya daga cikin waɗanda za su sake zuwa gidan nan, musamman ma a ce a kanki.
Ni ma gaskiya dai na yi mamakin zuwansa.
Amma da ya zo kun yi wata magana ne?
Eh, mun yi. Ya tambaye ni me dalilina na rashin zuwa gurin aiki. Shine na faɗa masa na canja wurin attachment ɗina zuwa wani ma'aikata ne.
Kuma iya maganar da kuka yi da shi kenan?
Gaskiya dai a sani na iya maganar da muka yi da shi kenan in zan iya tunawa.
Idan har ya san cewa kin canja wajen aiki, to babu wani dalilin da zai sa ya zo ya sake tambayar halin da ke ciki. Duk wata magana da za ku yi da shi Anisa, idan har ba ta aiki ba ne, to ba daidai ba ne.
Babu wani zance da muka yi wanda ya wuce wannan.
Dama kuma iya abin da ya zo ya tambaya kenan.
Idan har ya san cewa kin canja wajen aiki, bai da wani dalilin da zai zo ya sake tambayar ki tunda ya san ba kya tare da su.
To, ni ma dai abin da na gani kenan.
Anisa, kada ki ba Fadil dama ya ci gaba da zuwa wajenki. Ki bar mu ji da iya matsalar da yake damu mu.
Na fahimta.
Faisal, bai kamata mu tafi ba. Ka kira Suhailat ka gaya mata an sallame ka.
Nuriya, mai sauri mu tafi, don ba na so ta zo ta same mu a nan.
Idan ta zo ta ga ka tafi, ranta ba zai mata daɗi ba.
Duk rashin jin daɗin da za ta yi bai kai wanda zan yi ba idan na ci gaba da mu'amala da ita.
To Faisal, ka san yadda take matuƙar son ka. A tunaninka akwai abin da za ka yi domin ka ɓoye mata?
Nuriya, na yi nazari kuma na yi tunani, na gano cewa rashin tarayya da ita shine zaman lafiya a garina.
To Allah ya sa tunanin da kai shine daidai.
Ina sa ran haka.
Datto, na je ban samu Faisal ba. An ce kun sallame shi.
Mun sallame shi tun ɗazu, bai gaya maki ba?
Datto, to ai kai ya kamata a ce ka gaya min, saboda duk wata hadaniya da komai da ake yi a asibitin nan ni nake yi.
Ki yi haƙuri, na ɗauka kin sani.
To yanzu waye ne ya zo ya tafi da shi?
Wata ce ta zo ta ɗauke shi suka tafi tare da ita, wadda ina yawan ganin ku tare da ita.
Ina jin Nuriya ce. To amma dai yanzu ya jikin nashi?
Alhamdulillah, jikinsa ya yi kyau sosai.
Zan je in duba shi. To na gode, doctor.
A ba matsala.
So sanadi ga ni ciki zaune.
Checkers Custard na da saukin damawa. Sanya Checkers ɗinki cikin kwano, sai ki zuba ruwa ki dama shi, sai ki zuba tafasasshen ruwanki a kai har yayi kauri. Checkers Custard sumul yake, gashi ƙamshinsa na jan hankali.
Me yasa za ka yi min haka? Wai kana tunanin cewa duk duniyar nan akwai inda za ka shiga ne da zan kasa nemo ka?
Ki haƙuri Suhana, amma ba abin da kike zato ba ne.
To idan ba abin da nake zato ba ne, me dalilin yin haka? Me ma'anarsa?
Suhana, alaƙarmu tana ɗauke da matsaloli da dama, kuma na san kin san da haka. Abin da ya sake gana nesa da ke saboda ba na son wani abu ya same ki. Shi yasa.
Ka yi kuskure Faisal. Ta ya za ka yi nesa da ni bayan kana raina a koda yaushe?
Suhana, ba sai in muna raye ba ne za mu kasance tare?
Har yanzu muna raye, kuma ga mu muna tare. To me zai dakatar da alaƙar mu?
Suhana, ni da ke babu wanda yake da yaƙinin zai kai anjima ko gobe. Kuma wa ya sani ma yanzu ko wani maƙiyin namu ya laɓe a wani gurin yana kallon mu, wa ya san me zai aikata mana?
Faisal, a tsorace kake har yanzu, ya kamata ka dawo hayyacinka.
Ni kaɗai na san irin zafin da na ji, Suhana. Kuma ba zan manta irin maganganun da gargaɗin da ya gaya min ba. Tabbas so yake ya kawar da ni a wannan duniyar domin ya samu ya mallake ki.
Ko ka bar duniya ba zan karɓa soyayyarsa ba har abada. Kuma ba ko kana raye ko ba ka raye, babu abin da zai canza na cewa ba na san shi.
To ai shi maƙiyi bai san haka ba. Ni fa yana gani na ne kamar zamana a raye a duniya zai zama masa wani katanga ne da zai hana shi mallakar ki. Shi yasa yake so ya rusa ni ko ta wani irin hali.
Na dakatar da hakan. Ba zai taɓa rusa ka ba. Wannan shine karo na ƙarshe da zai sake zuwa ya far maka, Faisal.
Suhana, ta yaya za ki iya dakatar da shi kenan?
Na riga na dakatar da shi. Ba zai sake zuwa ya aikata maka wannan mummunan shirman ba. Idan ko har ya sake zuwa ya aikata maka, to tabbas zan kai shi wajen jami'an tsaro yadda za a kama shi, saboda ina da hujja mai ƙarfi a kan shi.
So sanadi ƙaunar ki ta mota ni obi zo.
Salamu alaikum.
Ki daina ja da ba.
Amma alaikum salam.
So sanadi.
Barkanka da hutawa, Mahaj.
Iman, wai me yasa kike takura min ne? Dan Allah ki fita daga rayuwata mana. Ki banni na huta mana, dole ne?
Kar ka yi fatan rabuwa da ni. Domin ni alkhairi ce a gare ka.
Ke ba alheri bace a gare ni, idan alkhairi na yake ni na san inda zan neme shi.
Mahaj, kai tamkar makaho ne da yake neman ɗan jagora. Ka bani hannunka mu tafi in kai ka inda ya dace.
Look, na san abin da ya dace da rayuwata. Ba ke za ki gaya min abin da zan yi ba. Saboda haka ki tashi ki daina raɓata.
Shikenan, zan tafi. Amma a kwana a tashi, za ka gane cewa ni ce wadda nake son ka na gaskiya. Ita kuma da kake fafutuka a kanka, ba kai take so ba, tana da wanda take so.
Ba ruwanki da abin da ya shafe ni domin ba na buƙatar jin ra'ayinki. Saboda haka babu ruwanki.
Shikenan Mahaj. Amma ina so ka sani nan gaba kai da kanka za ka neme ni. A kwana a tashi za ka zo ka nemi duk inda nake. Kawai fatan da nake maka guda ɗaya, kar ka bari lokaci ya ƙure maka.
So sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi,
Malama Anisa.
Fadil,
Ya, me kike a nan?
so sanadi.
ai kai zan tambaya. Ka manta nan ne hanya ta ce a nan nake aiki?
Oh, water board ko?
Haka ne.
To ina zuwa?
Wani ne ma ya ɗan ɓata min lokaci, bai zo ya kai ni gida ba, shine kawai na fito zan hau abin hawa in tafi gida.
Ah, shikenan ai kin ga yanzu faɗuwa ta zo daidai da zama. Kin gani ba zan ɓata miki lokaci ba.
Kai dai har yanzu ba za ka canja halinka ba ko?
Ba damuwa. Shiga mota, na san a gajiye kike, mu je in kai ki gida.
Ai Fadil, da ma ka bari kawai zan ƙarasa.
Ki mun shiru. Ba na so ki sake min musu. Kawai ki shiga mu je in kai ki gida.
To, a gafarce ni ranka ya daɗe.
Kin ga, ki gaya min inda za ki je. Kada sai na zo na wuce sannan ki ce na dawo.
To, yau kuma har daga kan da garki ake mun?
A to ba zan yi miki ba, ke yanzu idan na biye miki ai sai na ƙarar da man motar nan kaf.
Dama duk wannan zagayen da kake iya min mota kake mawa? To ka kwantar da hankalinka, muna shiga gidan mai zan saya maka full tank.
Look who is talking. Ke ce za ki min full tank ɗin ke? Hawa.
To ka kwantar da hankalinka mana, ai an ce wai inda babu ƙasa nan ake gardaman kokowa ko?
A da dai ban san ki ba ne.
Okay. To shikenan.
A to.
Mu shiga gidan man ka gani.
Ki rasa ni ba Anisa. Labarin soyayya tana da fannoni da yawa. Kika sani ko ni da ke mu buɗe wani fanni wanda za mu rayu ba tare da wata matsala ba?
Babu wani fanni da za mu buɗe ba tare da mun samu wata matsala ba.
Haka ne. Alaƙar soyayya ta da ke Anisa babu wani laifi a cikinta, saboda ba mu kauce wa ƙa'ida ba.
Yanzu ne dai ba mu kauce wa ƙa'ida ba, tunda har yanzu mutane ba su san abin da ke tsakaninmu ba. Amma daga lokacin da mutane suka san abin da ke tsakaninmu, a nan ne za mu tabbatar mun kauce wa ƙa'ida.
Me zai sa mutane su ga laifinmu?
Kar ka manta Nadiya 'yar uwata ce ta jini. Akwai zumunci mai ƙarfi a tsakaninmu. Muna jin mu ne kamar 'yan uwa na jini wanda uwa ɗaya uba ɗaya haife mu.
Na sani, amma ina kallon yadda rayuwarki za ta kasance Anisa. Ba na so ki ta dakon soyayya ta ba tare da na baki wata kulawa ta musamman ba daga gare ni.
Wani lokaci ne za ka bani kulawarka? Har tsawon wani lokaci, alhalin kana tare da 'yar uwata Nadiya.
Anisa, ni da ke muna cikin sarƙaƙƙen yanayi. Da ina da iko, da na raba kaina biyu, Anisa ta ɗau rabi, Nadiya ta ɗau rabi.
Kaga ai da ma ka raba kan naka biyu, shikenan da kowa ya huta.
Kin ga Nadiya, bari da Allah zan ɗan shiga plazan nan, ina son na ɗan sai abu ne.
Wai kai kullum muka fito za mu fita sai ka ce wayin tsaya za ka shiga plaza. Wai me kake ɗaukowa a cikin plaza nan ne?
Kinga da Allah ba na son sa ido. Ki fita harkata.
To mu shiga tare, ai ni ma akwai abin da nake so.
Ni dai kawai na ce ki jira ni a mota, kar ki sake ki fito daga motar. Ina zuwa. Ya Allah. Assalamu alaikum.
Ki bari kawai in kai ki har gida Anisa.
Fadil, ka san menene? Da ma kawai ka ajiye ni a nan sai na ƙarasa kawai.
Ai duk abubuwan da suke gabana ba su kai ki muhimmanci ba Anisa.
Kada in tsayar da kai, na san kana da abubuwan da za ka yi.
Mu je in ƙarasa da ke gida ko kuma mu biya ki ɗan sha.
To shikenan, na gode.
Sai ka dawo.
Na dawo amaryata.
Sannu da zuwa, ka sha yawo.
Sannu da aiki.
Ai kai za a yi wa sannu yaya, tunda kai ne ka je ka sha yawo.
Cikakken wannan shirin yana nan akan Arewa24 On Demand. Ku yi rijista ta tv.arewa24.com ko ku tuntuɓe mu a WhatsApp.
Bismillah. Wai ke ya na ga dukkin haɗa rai ne?
To ba kai ba ne ka je ka nemo guri ka zauna a ciki, kuma ka san ni bana son in ta jiran mutum.
Me haka? Ni da na fita fa ban ma wuce minti 10 ba, amma shine yake ƙorafi.
Ni dai dan Allah mu tafi, na gaji da zama a mota.
Yanzu inda a ce ke ce na kawo ki nan gurin, ko awa ɗaya zaki ba zan yi complain ba, amma ni minti 10 kawai ne kina ƙorafi.
Mu je dan Allah, ni na gaji da zama a mota. Yawa. Na Allah mu dan je gidan su Anisa.
Amma dai kin san ban shirya ganin su hana ba ko? Me yasa tun a gida baki gaya min ba?
Ni to ai ban ji ina jin zuwa ba sai yanzu.
Shikenan, mu je.
To, shikenan. Sai yaushe kenan?
Sai sanda muka sake haɗuwa ka bani lift.
Ba na so alaƙar mu ta yanke saboda abin da kike tsoro.
Ba tsoro nake yi ba, so nake mai abin da ya dace.
Barin soyayyar mu ta ɗaure shine abin da ya dace. Idan har ni zan iya jurewa, me yasa ke ba za ki iya ba?
Idan har haka ta faru, ni kaɗai zan yi fama da matsalar.
Bai kamata ka damu kanka saboda ni ba.
Ba halayya ta bace in bar wani ya shiga cikin matsala. In dai har ina da yadda zan yi in fitar da shi, ko wane ne, zan iya ƙoƙarina wajen haka.
Bravo Master.
So sannadi ƙaunar ki ta ɗimauta na hobi zo ki daina ja da baya baya.
Ni ban zama gurin da babu tsafta, shi yasa nake ta ja da baya-baya.
Taho masoyiyata, ki daina bani rata, ganin idaniyata, ke ce kaɗai a mata. Domin kwana aminta ke ki zama malamata. Na gane can a baya na uzuri na yau karanta. Nazari akan kina fahimta, zan fi so gare ni ke ki zama amarya. Na samu makaranta ta wacce zan shige ta, na ilimi cikinta, inda da malamata.
Lallai kana kira cikin kufai da babu kowa, idan ruwan sama ya zuba lallai kiyaye tsawa. Na riga na samu mai maruha, kai tsaya maza ka ja da baya-baya. Mai kyan zuwa na gani, na fi da gwani tunini, so ne ya haɗe da jini, mai kyawun halin a gani. Idan hali ya zama da bambanci zama da tsanani, muni da kyau da bambanci da damina da rani. Sannadi na san ka yaɗi mota, zuciya mazo ka daina ja da baya.
Kuskure na zan yi gyara na fahimta, sun guje wa duk hanyar da kin sane ta. In zan kauce a hanya ke ce za ki saita, ko da ibadata domin ta zama da tsafta. Ki taimaka a gurin ki zan karanta addinina, na bar kuran da na yi a baya.
Ga 'yar shawara ta ni, in za ka fahimce ni, ka daina kusanto ni, tsaya daga nan mani, ka je ka yi gyaran hali